Assalamu alaikum. Wannan kowa ya san shi, wannan National Youth Leader na PDP, sunan shi Muhammad Kadare Suleiman. Shi ne wanda ya yi magana mara daraja wa Atiku Abubakar. Wannan sau biyu yana magana mara daraja wa Atiku Abubakar. Ga abin da ya faɗi a BBC cewa matsalar PDP bai kai matsalar Najeriya ba. Duk wanda yake tunanin ba zai iya gyara matsalar PDP ba, to tabbas ba zai iya gyara Najeriya ba. Wannan yana yi ne, wannan shine ake nufi cryptic message, saƙo, wato wani saƙo ne a dunƙule, amma ya san cewa yana yi da Atiku Abubakar ne. To amma abun mamaki, wannan yaron da kuke ganin shi nan, Atiku Abubakar ya masa hanya ya zama National Youth Leader a 2019. Sai ga shi kuma ya zo ya fara butulci. Allah raba mu da butulci. Wato wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa manyan mutane ba su cika yadda su ɗauki wani muƙami su ba wa yara ba, matasa. Suna tunanin yaro yana da ɗanyen kai, yana da wauta, za a yi saurin canja masa tunani, kuma zai zo yana da girman kai. Idan kun iya tunawa, tun lokacin da ya zama National Youth Leader na PDP, zai wahala ku ga yana mu'amala da matasa. Zai wahala ku ga yana zuwa ƙauyuka, karkara, yana mu'amala da mutane a matsayin shi na shugaban matasa na Najeriya na PDP. Zai wahala saboda yana da alaman girman kai, yana da alaman cewa ba ma yara ba. Ku lura, wannan na ba ku satan amsa daga yau. Duk lokacin da kuka ga cewa ya je taro, duk lokacin da kuka ji cewa ya je taro na manyan mutane, ko gwamnoni ko 'yan majalisu ne, zai wahala ka ga cewa wurin gaisawa da shi ya nuna alaman yana ba da girma. Yana ɗaukan kansa kamar shi ne wani national youth, yana ɗaukan kansa kamar wani abu ne, national youth leader shi ma wani abu ne, wani jigo ne a PDP, haka yake duba kansa. Idan ka ƙasƙantar da kanka, sai Allah ya ɗaga martabanka. Idan ka ɗaga kanka, sai Allah ya ƙasƙantar da kai. Wannan haka ne, maganar Allah ne. To wannan yaron, ina ga wannan shine na ƙarshe da za ka ƙara rashin kunya ko magana mara daraja wa babban mutum, musamman Atiku Abubakar. Saboda Atiku Abubakar ya kai matsayin ya ka zama tattaɓa kunnensa, ba wai ya zama jika ba, tattaɓa kunne, saboda Atiku Abubakar ya kai ya zama kakanka, kaka ne ba baba ba, ya fi ƙarfin baba. So wannan saƙo ne za mu tura maka a matsayin mu masoya kuma 'yan gidan Atiku Abubakar. Wannan muna so mu tura maka saƙo ne, duk wanda ya san handler nashi a TikTok ko a Facebook ya je ya tagging ɗinsa kuma ya yi sharing wannan saƙon ya je gun shi. Wannan za mu baka wani last warning, za mu baka cewa ka koyi ladabi, ka ringa tattauna magananka kafin ka yi magana. Ka ringa duba magananka me zai jawo. Shin zai jawo cece-kuce? Shin ya mutane za su kalli magana na idan na yi magana? Shin wannan mutumin da zan mishi magana yana da wanda za su mai da martani? Yana da wanda za su yanda ba za su ji daɗin maganan ba? So don Allah ka ringa tattauna magananka. Ka ringa tattauna magananka kafin ka faɗi magana. You understand? Because wannan mu ka zubda mana mutunci ne a matsayinka na matashi. A ce za ka faɗi irin wannan maganan, to za a fara shakku wurin ba wa matashi muƙami. Za a tunanin cewa kowa irinka ne. Tun da ka koma gidan Wike, Wike yana taimakonka, shikenan sai ka ɗauka cewa Wike ba wani ɗan siyasa da ya wuce Wike saboda kana samun wani abu a gun shi. To Allah raba mu da butulci. Allah raba mu da mutumin da zai maka alheri ka zo ka yi masa butulci. Wannan ba hali mai kyau ba ne, butulu. To wallahi muna tura maka saƙo, ka tattauna maganarka kafin ka faɗi. Duk maganar da za ka faɗi a social media, kar ka yadda ka yi magana na cin mutunci wa manyan mutane. Saboda wannan abun zai bi ka. Wallahi duk wanda zai yi mu'amala da kai, duk wani babban mutum zai yi mu'amala da kai, zai yi tunanin shi ma za ka yi mishi saboda ka yi wa Atiku Abubakar butulci. Ka ringa tunani kafin ka yi magana. Wannan ƙaddara yanzu Atiku Abubakar ya zama sabon shugaban ƙasar Najeriya. Shin kana ganin cewa ta wane siga ne za ka biyo kuma ka dawo gidan Atiku Abubakar ya kalle ka? Zai ringa kallon ka da wannan butulci. Wannan butulci ne, mutum ya maka alheri ya sa ka zama National Youth Leader na PDP, kuma ka fito ka zo kana tura mishi saƙo a fakaice na cin mutunci.
Allah sa mu dace, Allah ya raba mu da mutunci, amin summa amin.